الرجيم. بسم الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa annan masallaci mai albarka, masallacin umma da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Asabar 21 ga watan Shawwal shekara ta 1446, wadda shine zo daidai da 19 ga watan 4 miladiya ta 2024 da 25. Wannan shine kuma majalisinmu na farko na karatun littafin Muktasar Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, asalin littafin Alqadi Iyad. Wanda idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun azumi mun gama ba alfaslun fil khisal muktasaba. Mun yi magana akan fasali na huɗu game da ɗabi'u da halaye wadda mutum yake samu yau da gobe sanadiyyan karatun addini da yake da kuma zama da mutanen kirki da kuma wasu abubuwa da ya koya yake ba halitta ba ne a jikinsa. To za mu tashi shafi na 66 kenan, inda malam Alqadi Iyad ya faslun fil hilmi, fasalin da zai karantar da mu juriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wal ihtimal da kuma afuwar kawar da kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da haƙurinsa, wal afuwe da kuma kawar da kai, wala mal qudrati, tare da kuma annabi na da ikon idan an masa laifi ya rama, amma zai kawar da kai, ya haƙuri, ya ɗaya rangwame. Wasabri alama yakrahu, manzo Allah yana haƙuri akan abin da ake masa wadda baya so. Ba kowane mutum ba ne zaka masa laifi yayi haƙuri ya ƙyale ka a lokacin da ka masa abin da baya so. Amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan aka masa abu zai yi haƙuri, zai yi juriya, zai kawar da kai, rangwame, alhali an masa abin da baya so kuma yana da ikon ya rama. Ai kamar ma ka ce babu wani mutumi da yake da ikon rama abin da aka masa a cikin garin Madina irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tunda shine jagora, shine shugaba, duk sahabbai ƙarƙashinsa suke. Idan ya ce a cinye mutum ɗanye, sahabbai haka za su cinye shi ɗanye. Amma da hakan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da ikon ya hukunta mutum, annabi sai ya haƙuri ya kawar da kai. Malam sai ya ce amma hilmu, malam ya ce amma ka ga magana akan haƙurin annabi sallallahu alaihi wasallam wa ihtimalu da kuma juriyarsa, wal afu da kuma kawar da kansa da afuwarsa, mal qudrati, tare da fa manzo Allah yana da ikon idan an masa laifi ya rama, an masa laifi ya hukunta wanda ya masa laifin, wasabru ala ma yakrahu, da kuma haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ababai da ake masa wadda ransa baya so na cutarwa. Malai cewa wa baina hadhihi alqab farqun. Malai ce wayannan ababai da muka ambata cewa manzon Allah na da su, yana sifantuwa da dukan su, na alhilm da alihtimal da al'afu. Malai ce ba abu ɗaya ba ne, duk da suna ɗan kamanceceniya dai, bainahuma mun khususun mutlaq, tsakanin su akwai ɗan kamanceceniya da alhilmu yana kama da alihtimal, alihtimal na kama da al'afu, duk suna da kama. To amma malai ce akwai ɗan bambanci kaɗan tsakankanin su. Fa innal hilma, malai ce shi abin da ake cewa juriya ko haƙuri, halat tawaqquri, malai ce wani yanayi ne na dogewa wa thabatin da kuma tabbatuwa indal asbabil muharrikat. Malai ce a lokacin da aka samu sabubba da za su iya zaburar da mutum ya ɗau mataki da an masa laifi.
To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka samu sababin da zai motsa shi ya ɗau mataki, an ɓata masa rai, ya ce sai ya hukunta wanda ya ɓata masa rai, to shi manzon Allah idan aka samu wannan sabubban, wani ya tunzura annabi, wani ya fusata shi, sai a ga manzon Allah ya kawar da kai kamar ma bai san an yi ba. Wannan shine alhilm. Wal ihtimal, malaci shi ko abin da ake cewa al ihtimal shine habsun nafsi inda al'alami, shine mutum yayi ƙoƙari ya ga ya katange ransa, ya danna zuciyarsa a lokacin da aka mata wani abu wanda ya ƙona mata. Abu ne aka maka ya cutar da kai, abu ne aka maka ya ɓata maka rai, abu ne aka maka wadda ranka baya so, kana jin zafinsa, kana jin ciwon sa. Wal mu'adhiyat, mala ya ce da kuma ababen da ake maka na cutaswa. Wa mithlu hasabru, mala ya ce da kuma irin wannan misalin al-ihtimal, a cikin shi akwai haƙuri. Wa ma'aniha mutaqariba, mala ya ce ma'anar al-ihtimal da kuma as-sabr, mala ya ce suna kamancina da juna. Haƙuri shine mutum ya ɓata maka rai, ya cutar da kai, ya fusatar da kai, bayan ka tunzuro zaka hukunta shi, amma sai ka danna zuciyarka, ka danne ranka, ka haƙura wajen kada ka yi abin da zaka cutar da shi, ko da ku kai ya ɓata maka da hali kana da ikon ka cutar da shi. Wannan shi ake cewa as-sabr, kuma shi ake cewa al-ihtimal. Wa amma al-afu, malai ce amma afuwa fa, rangwame, fa huwa tarkul mu'akhadha, malai ce shine ka ƙi kama mutum, ka ƙi damƙar mutum, ka hukunta shi a lokacin da ya maka laifi. Gashi kana da dama, kana da iko, kana da yalwa, kuma ya maka laifin ba bai maka ba, amma ka ƙi kama shi ka hukunta shi bayan ka san ya maka, wannan shi ake cewa al'afu. Malai cewa hadha kulluhu mimma addaba Allah ta'ala bihi nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam. Wayannan ababan gaba ɗayan su, malai ya ce dukkan su Allah madaukin sarki ne ya ladabtar da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Allah sarki da kanshi ya horas da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kan wayannan ɗabi'un da wayannan halayen. Manzon Allah, Allah ne ya horar da shi ya zama mai juriya, ya horar da shi ya zama mai afuwa, ya horar da shi ya zama mai haƙuri da kawar da kai. Wannan ba wai yau da gobe ne manzon Allah yana rayuwa yake koya, a'a, tun daga halittarsa Allah madaukin sarki ya halicce shi da wayannan ɗabi'un, da haka ba wai yau da gobe koya ba, wani abu da Allah ne labtar da shi kan wayannan ɗabi'un. Faqala ta'ala, malai ce ga ma misali, Allah madaukin sarki na cewa khudhil afwa. Allah ya ce ya ma'aikin Allah, ka yi riko da afuwa. Al'afu shine kawar da kai, ka yi riko da kawar da kai, ka yi riko da yin afuwa. Wa amuru bil urfi, sannan ka yi umarni da kyakkyawan aiki. Wa arid anil jahilin, sannan ka kawar da kanka daga aikin jahilai. Yanzu kaga a nan Allah madaukin sarki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yin ababai guda uku. Na farko shine khudhil afwa, umarni Allah ya bashi, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka zama mai riko da afuwa, ka zama mai kawar da kai, ka zama mai yafiya, ka zama mai mantawa, ka yi riko da ɗabi'ar yafiya da mantuwa. Bayan nan wa amur bil urfi, ka yi umarni da kyawawan ayyuka. Cikin umarnin nan za a ɓata maka rai, wani zai gaya maka magana mara daɗi, wani zai aibata ka, wani zai cutar da kai. Sai Allah ya ce idan ka ga wannan ya faru, to wanda zai yi wannan aikin jahili ne, ya jahilci saƙonka. Wa arid anil jahilin, ka kawar da kai daga dukkan wani jahili da zai maka jahilci, kar ka kula shi. Kudil afu, ka masa afuwa kawai, kada ka biye shi na sai ka sa an hukunta shi, sabon ka sa su kama shi su zane shi, a duk kar ka yi wannan. Dama jahili ya sifanta irin wannan sifofin, ko ba zai yiwu ka zo ka yi wa'azi da a irin wancan lokacin da irin abin da ka zo da shi sabo, suna ganin cewa ba haka suka san iyayensu da kakannin sun gini kan wannan abin ba, ka ce mutanen gaba ɗari bisa ɗari za su yadda abin da kake faɗa, ba zai yiwu ba. Ai wani ba fa bai yadda da gaskiyan annabtan annabi ba ne, sai dai kawai me yasa kowa ya ba annabi, shi kawai shine inda aka masa laifi. Ya za a yi wane ma ya musulunta, wane ma ya musulunta, wane ma ya musulunta, shi kawai wane da wane wane sun musulunta, shi laifin da aka masa, to shi kuma an masa laifi, sai ya soki manzon Allah, sai zagi manzon Allah. Wani kuma aslan yana ganin cewa idan aka ce yau addinin manzon Allah gaskiya ne, iyayensa da suka mutu akan bautan gumaka kenan iyayensa ƴan wuta ne? Kakanninsa da suka mutu kan bautan gumaka kenan yayi da ƴan wuta ne?
Wannan yasa shi kuma sai ga ba zai yadda ya miƙa wuya ga manzon Allah ba, saboda in ya miƙa wuya ga manzon Allah fa to ya ce iyayen shi ba sa kan daidai, wannan sai ana shi musulunta. Wani kuma al'amarin musuluncin ma ya jahilta, inda ake ƙoƙarin nuna mai daban, inda yake kallo shi kuma daban. Misali kaman Yahudawa sun san gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai su inda suke kallo shine ba namu ba ne. In a ce ba Yahudi ne za su musulunta. Nasara ma kallon da suke manzon Allah kenan ba namu ba ne, inda nasu ne za su musulunta. Amma kawai abin da yasa suka ƙi musulunta shine mahangar da suke kallo daban ne da mahangar da sauran mutane ke kallo. Su suna kallon manzon Allah ta mahangar da ba ɗansu ba ne. Duk annabawan Allah kaso 90 cikin 100 ko kaso 99 ma duka cikin Banu Isra'il suka zo, 'ya'yan Annabi Ibrahim ne. Da haka a cikin kuma tsatsan zuriya Annabi Ishaq suka fito, shi kuma manzon Allah sai ya fito a cikin tsatsan Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Kawai wannan shine su laifinsu ga manzon Allah. Shi yasa kawai suka ce ba su musulunta ba, amma ba wai dan suna tuhumar manzon Allah da ya zo da abin da ba a'a. Shi yasa Allah ya ce arifuna kama ya'rifuna abna'ahum. Wa qala lahu, bayan Allah ya gaya manzon Allah wannan dokoki guda uku, Allah ya sake cewa manzon Allah kuma wasbir ala ma asabak. Allah ya ce ya Muhammad, ga doka, kai haƙuri bisa dukkan abin da yake samun ka. Dole ababai za su same ka a babin rayuwarka, rashin lafiya zai same ka, a babin ‘ya'yanka za a samu mace-mace, a babin iyalinka za a samu ɓacin rai, za a samu rashin haihuwa, za a samu kaza, za a samu mutuwar mata, za a samu ababai. A babin da'awa za a samu, za a jefe ka, za a fasa ma kai, za a cire ma haƙori, za a ma jina-jina, za a ƙaryata ka, za a ce maka boka, za a ce maka matsafi, za a ce maka ɗan duba, za a ce maka maƙaryaci. Allah ya ce duka waɗannan ababen da za su same ka, wasbir, ka yi haƙuri alama asaba kan duk abin da ya same ka. Kai haƙuri duk abin da ya same ka, kai haƙuri. Sai Allah ya ce inna zalika min azmil umuri. Allah ya ce wannan haƙurin da aka ce ka yi yana daga cikin al'amura manya-manya. Shi yasa manzo Allah yake cewa babu wani abu mafi yalwa da Allah zai bawa bawa sama da ya bashi ɗabi'a da halin haƙuri. Idan Allah sarki ya baka ɗabi'a ka zan mai haƙuri, ka zan mai juriya, ka zan mai shanye laifin da aka maka, ka zan mai kawar da kai, to shikenan ka zama cikin bayin Allah da suke kusa da Allah, suke tare da Allah. Sai Allah ya ce inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da bayinsa masu haƙuri. A nan ma sai Allah ya gaya manzo Allah cewa wasbir ala ma asabak, kai haƙuri ya Muhammad bisa ababen da za su same ka. Wannan haƙurin ba abu ne mai sauƙi fa, inna zalika min azmil umuri. Wannan haƙuri na daga cikin manya-manyan al'amura da ya kamata a ce kana annabin Allah ka sifanta da su, musamman ma kuma annabin ƙarshe da ya zo cikin mutanen da wani annabi bai taɓa zuwa musu ba. Babu wani ya taɓa zuwa cikin litsan Larabawa, babu. A cikin wannan tsibirin Jaziratul Arab ɗin babu. An taɓa samun wasu malamai suka ce Annabi Lut suka ce Balarabe ne. Wasu malamai suka ce Annabi Idris, a ba Annabi Idris ba, afwan, Annabi Lut Balarabe ne. Sannan amma a cikin wannan tsibirin, a cikin wannan tsatsan na tsibirin Qurayshawa da Larabawa da suke zaune a wannan tsibirin jazirar, annabi bai taɓa zuwa musu ba. An gane? To sai Allah yake cewa abin zai zama musu baƙo, kai haƙuri da su. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa fasbir ya Muhammad, kai haƙuri. Doka Allah yake ta bashi, kai haƙuri. Kama sabar ulul azmi min rusul, kamar da aka samu ma'abuta himma cikin annabawa sun yi haƙuri. Wannan ulul azmi su ne annabawa guda biyar da Allah ya ba mu labari a wajaje daban-daban da sunayensu. Annabi Muhammad yana ciki, Annabi Ibrahim yana ciki, Annabi Musa yana ciki, Annabi Isa alayhi salatu wasalam yana ciki, Annabi Nuhu alayhi salatu wasalam yana ciki.
An gane kai da Allah ya ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu la tafarraqu fihi kabura al-mushrikin ma tad'uhum ilai. Da haka nan kaga Allah ya gaya mana ul azm. Sai Allah ya ce inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa awhayna ila Musa wa Isa wa Ibrahim zuwa ƙarshen nan ma Allah ya ga ul azmi guda biyar. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah na ga cewa kai haƙuri, dukkan annabawan nan masu girma manya-manya haka suka yi haƙuri, suka yi juriya, suka sha fama da mutane. Ba kanka ba ne farau, wanda suka zo gabaninka sun ci kwakwan nan da kake ci, wani ma cin kwakwarsa ya fi naka. Dan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya sha wahala a hannun Fir'auna, iya wahala. Annabi Ibrahim ya sha wahala a hannun mahaifinsa, ya sha wahala a hannun mutanensa. Annabi Nuhu ya sha wahala a hannun mutanensa, sai da ya shekara 950 yana wa'azi, mutanen da suka musulunta abin da kai ƙirga su da ɗan yatsa ne. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya sha wahala a hannun mutanensa, har ma daga ƙarshe Yahudawa suka yi attempting kashe shi. Allah madaukin sarki bar rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya daga shi zuwa wajensa a sama. Da haka ba a kanka ne aka fara shan wannan wahalar ba, amma daga ƙarshe wal aqibatu lil muttaqin, in kai haƙuri kai ne za ka yi nasara. Annabi kuma yayi nasara. A shekara 23 nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cimma buƙatarsa, abin da yake so ya gani Allah ya nuna masa. Shi yasa manzo Allah da ya ga tawagar mutane daga ƙauyuka, daga birane, daga anguwanni, ana zuwa ana musulunta, jama'a jama'a, gungu gungu, tawaga tawaga. Da mutum ɗaya ne zai musulunta, wannan ma shi kaɗai ya zo, wancan ma shi kaɗai ya zo. Aka waye gari yanzu gari su kutum ne za su taso ɗungurungum, kwansu da kwarkwatansu da matansu da yaransu da kowa a zuwa musulunta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A koma manzon Allah sai gane cewa to fa saƙon da ya zo isarwa lokacin shi ya riga ya ƙare, ya gama aikinsa. Allah ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Manzon Allah ya gane cewa to yanzu fa aikin shi ya ƙare, saƙon da ake so isar ya isar, ya yi haƙuri, ya yi juriya, ya kai ga gaci. Allah ka san mana. Waƙala Allah ya sake cewa wal ya'fu wal yasfahu, su yi haƙuri mana, su zama su kawar da kai mana. Wannan ana magana lokacin da Abubakar Siddiq ya ce ya ƙwace duke sa hannun Mistah bin Usasa, da Mistah bin Usasa kuma Abubakar yana matsayin baffa ne a wajen shi, ɗan uwansa ne. A cikin wanda suka yi surutai lokacin da aka zargi na Aisha da cewa ta yi abu mara kyau, shi ma ya ɗan sa baki, tsautsayi ya kai shi ya ɗan yi maganganu. To dukiyar da ke juyawa gaba ɗaya dukiyar sai na Abubakar Siddiq ce. Cin shi da shan shi da cefanen gidansa kaf yana hannu, yana kan Abubakar Siddiq. Lokacin da Allah ya saukar da ayoyin da ya wanke na Aisha, sai ya ce to subsidin da ke kanka an cire subsidy. Yanzu duk wani abu da ka san ana maka na ɗawainiya an daina maka, za ka yi ɗawainiyar kanka da kanka ne. Hankalin Mustafa ya tashi, yake ganin cewa to fa yanzu idan har wannan abin ya kasance fa zai shiga wani hali. Allah madaukin sarki sai ya jawo Abubakar kunne, ya ce me yasa dan an musu laifi ba za su yi afuwa ba? Allah ya ce wal ya'fu, su yi afuwa mana, wal yasfahu, su kawar da kai, ya riga ya faru kuma ya wuce. Sai Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku sa Abubakar ba kwa san Allah ya gafarta muku ne? Wallahu ghafurur rahim. Allah madaukin sarki shine mai gafara, Allah shine mai jin kai. A take Abubakar Siddiq ya kira shi ya ce ga dukiyar da kake juyawa, je ka juya, na ma ƙara maka jari, ina son Allah ya min afuwa. To ko da kwa da Abubakar Siddiq ake siyaƙin ai ya shafa da manzon Allah. Al-ibratu bi umumil lafs La bi khususis sabab. Malamai suna da ka'ida cewa idan magana ta zo daga Allah ko daga manzon Allah, to ta shafi kowa ne, ba wai kawai ana isar da saƙon ba ne ga shi wadda sababin ya faru a kansa. A al-ibra bi umul lafz, lafazin kawai ya shafi kowa ne, har da manzon Allah yana ciki. La bi khususis sabab, ba wai ta keɓanci iya wadda matsalar ta faru da shi ba ne. Yanzu kai ma kana ciki, khudhil afwa wa amur bil urfi, kai ma kana cikin, wal yafu wal yasfahu, kai ma kana ciki, ni ma ina ciki, kowa yana ciki, manzon Allah ma yana ciki. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wala man sabara, haƙiƙa dukkan wanda ya ɗauki halin haƙuri idan an masa laifi, wa ghafara, ya ɗauki halin kawar da kai, inna dhalika lamin azmi al-umur. Allah ya ce wannan fa yana cikin al'amura masu girma manya manya da ba mai kaiwa zuwa ga wannan matakin sai wanda Allah ya zaba. Allah ka kai mu. Malam sai ya ce wala khafa'a bima yu'tharu, babu wani abin da zai buya gare ka na ababai masu tasiri min hilmihi wa ihtimalihi, wajen juriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma haƙurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anna kulla halimin qad urifat minhu zallatun. Ma ya ce kuma wani abu ne a tarihin duniya, dukkan wani mutumin da ya zama mai haƙuri ne, mai juriya ne, ko shi waye, wata rana a tarihinsa an taɓa samu yayi breaking record ɗin da wani abu ya faru ya ƙin haƙuri. Ko waye shi, ce wane yana da haƙuri, to sai wata ran an samu wani abu ya faru ya kasa yin haƙurin. Shi yasa ma Bahaushe ke cewa ka kiyayi ɓacin ran mai haƙuri, in suka tashi ba su iya ɓacin rai ba. Mutum kana ta mai laifi, kana ta mai laifi, kana ta mai laifi, ran da yayi ya tashi maida maka martani zai retaliating, irin faɗan su baya yin kyau, kamar faɗan kurma ne. A wuna na yi, a ji a kwanta a yi bacci, a tashi da safe a ci gaba. Mai haƙuri haka faɗin shi yake, sai yi ta haƙuri kan kamar bai da zuciya a ƙirjinsa. Amma idan aka ƙure shi ya tashi faɗa, to faɗan su baya yin kyau. To malai yake cewa babu wani mutumin da yake da haƙuri face an taɓa samu wata rana kafa shi ta zame, abin da ya kamata ya haƙuri ya kasa yin haƙurin. Wa hufizat anhu hafwa, kuma an taɓa kiyayo ko an taɓa haddaco ko an taɓa samun labarin cewa wata rana gaskiya yayi rashin haƙuri, ɓaran ma ta faru da shi. Wa sallallahu alaihi wasallam la yazidu ma'a kathratil aza, amma shi ma yake sallallahu alaihi wasallam duk da irin yawan cutarwar da ake masa, wannan cutarwar babu abin da take ƙara wa annabi sallallahu alaihi wasallam illa sabbaran, sai haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam cutarwar na ƙaruwa masa, kuma shi haƙurinsa na ƙaruwa. Ana masa cutarwar, haƙurinsa na ƙara ƙaruwa. Da haka ya kamata a ce idan ana cutar da kai haƙurinka ke ƙarewa ko? To shi manzo Allah ba haka ya, saboda tarbiyya ce daga Allah, ladabtarwa ne daga Allah. Ana masa cutarwar, ya kamata haƙurinsa ya ƙare, amma sai aka waye gari kuma haƙurin nashi ƙara ƙaruwa ma yake yi. Wala israfil jahili illa hilman, ba a taɓa samun wani wawa soko sakare shashasha jahili ya zo wa annabi sallallahu alaihi wasallam wawanci, ya ƙetare iyakar inda ya kamata ya tsaya wajen magana da manzon Allah, ko ya gaya manzon Allah mummunar magana, ko ya rashin ladabi ga manzon Allah, ya dai wuce iyakarsa, illa hilman, face sai kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri ya jure, yayi haƙuri ya jure. Misali, an Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha take cewa ma khuyyira Rasulullahi fi amrayni qattu illa iktara aysarahuma. Ba taba ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zabi tsakanin al'amura guda biyu ba, face manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zabi mafi sauƙi a cikin su. Malam yakun ithman, matuƙar wannan abin da aka ba manzo Allah zaɓin bai zama sabon Allah ba. Wannan hadisin na da ɗan matsala, bari warware matsalarsa. Wato Imam An-Nawawi a cikin Al-Minhaj, sharhin da yawa Sahih Muslim, wannan hadisi na cikin Sahihain, ya ce idan muka ɗauki hadisin a yadda yake a tafiyarsa gaba ɗaya, muka ce ma khuyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi amrayn qattu illa iktara aysaruma ma lam yakun ithman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa bashi zaɓi tsakanin ababai guda biyu ba tun da yake a rayuwarsa, manzala sai ya zama mafi sauƙi a cikin su, matuƙar wannan abin ba sabon Allah ba ne. Kenan sai ka ce Ubangiji yana ba wa manzon Allah zaɓin ababai guda biyu da a cikinsu akwai sabon Allah?
Kaga ba zai yi ba. Bari kuma zahirin siyakin hadisin haka yake nunawa. To sai Annawawi ya ce hadisin yana da partitions guda biyu, yana da ɓangarori biyu ne. Ya ce akwai inda hadisin ya datse, akwai ɓangaren da ɓangaren Ubangiji ne da annabi, akwai ɓangaren annabi ne da kafirai da munafukai. Sai ka ce hadisin sigarsa shine ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi amrayn, ba a taɓa ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓi cikin al'amura guda biyu na ibada ba ƙaɗu tunda manzon Allah yake, Ubangiji bai taɓa bashi wani zaɓi na ibada ba. Kamar misali mutumin da yake matafi ya sha azumi, mazaunin gida amma abin da mara lafiya, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Ai kaga mutum na da zaɓi azumi yayi, wa anta sumu khairul lakum, ai zaɓi ne. In ka so kai azumi kana matafi, in ka so ka sha azumi, in ka so kai azumi baka da lafiya, in ka so ka sha azumi. A wannan zaɓin da Ubangiji yake ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da aka bashi zaɓi mafi sauƙi yake ɗauka. Shi yasa a tarihin annabi galibi zaka samu ruwaya da to tana cewa manzon Allah yayi azumi a halin bulaguro su ne kaɗan. Akwai ruwaya da yana cewa yayi azumi ya abin nan, ruwayar ya ɗau azumi a bulaguro su ne kaɗan, ruwayar ya aji azumi a bulaguro su ne masu yawa. Ai kaga shan azumin ya fi sauƙi akan yin azumin a halin bulaguro. Ilaktara aisarahuma, an gane? Idan Allah ya ba manzo Allah zaɓin abu guda biyu, manzo Allah zai ɗauka wanne ne mai sauƙin, annabi zai ɗauka. Wannan ɓangaren farko na hadisin kenan, zaɓi daga Allah zuwa ga manzon Allah, annabi ya ɗauka mai sauƙi. To sai mu ƙara dawowa. Aisha take cewa ma khuyi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi amraini, fasara na biyu kenan, ba a taɓa ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓi cikin al'amura guda biyu ba ƙaƙƙu tun da yake a rayuwarsa, illaktara aisarahuma, face sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama fi sauƙi a ciki, ma lam yakun ithman, matuƙar wannan abin da zai zaɓan ba saɓon Allah ba ne. Kenan idan aka samu sulhu ta faru tsakanin annabi da kafirai, annabi da munafikai, aka yi teburin sulhu, idan har za a ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam options, to manzon Allah ya ɗaukan mafi sauƙi ne, matuƙar a ɗaukan mafi saukin nan ba zai saba wa Allah ba. Dan Ubangiji bai ci ba manzon Allah zabi a ce wannan an baka zabi, wannan ma annabi an baka zabi, amma fa wannan sabon Allah ne, Allah ba zai haka ba yi. Da haka yanzu maganar na sabon Allah din yana da alaka ne da sulhun da manzon Allah yake yi da munafukai da kuma kafirai. In dai suka kawo zabi, to ya Rasulullahi, ko dai ayi kaza ko dai ayi kaza, kaza ɗaya, to manzon Allah zai duba wanne ne mai sauƙi sai ya ɗauka. Matukar a ɗaukan mai saukin ba zai saba wa Allah ba, to zai ɗauka. Kun gane yanzu karatun hadisin? Yau dan ba za ka jingina Allah ce Allah ya bayar da abin da a cikin shi akwai zaɓi kuma zaɓin akwai sabonsa ba, Allah ba zai bayar da haka ba. To shine hadisin, ma'anar hadisin. Fa in kana ithman, idan har kafirai suka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓin items guda biyu da a ciki akwai sabon Allah, kana abadan nasi min, manzon Allah shine mafi nisantan wannan abin cikin mutane. Zai ce a wannan a cikin wannan agreement din, wannan option ni bana ciki, na ɗauki wannan, amma wannan bana ciki. Wa man intaqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi, tunda manzo Allah yake a rayuwarsa bai taba ko su ɗaya, bai taba ɗaukan ma kansa fansa ba, illa an tuntahaka hurmatullahi ta'ala fa yantaqimu lillahi biha, sai dai idan manzo Allah ya ga an keta alfarmar addinin Allah, to a nan manzo Allah ran shi zai ɓaci, zai fisata, ya ɗauki fansa ma addinin Allah, amma wai dan kansa annabi baya ɗauka wa kanshi fansa. Mun ga misali ɗaya. Walamma qala lahu rajulun i'dil, lokacin da wani mutum ya zo ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai adalci, fa inna hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah, wannan rabon da kai ya manzo Allah na ganiman nan ba a nemi yaddan Allah da ita ba. Abin da ya faru shi annabi sallallahu alaihi wasallam ne aka ji yaƙi, akwai ansar da su ne kusan ka iya cewa suka ci ƙarfin yaƙin. Akwai muhajirun da suka zo sabbi-sabbi suka musulunta a wajen manzon Allah, amma suna nan sun ɗan raba ƙafa, sun dai musulunta amma kuma suna nan suna tunani.
Dan dukiyarsu da ke Makka, in suka shiga addinin nan, kasuwancinsu da ke Makka, ba mamaki su talauce, suna wannan tunanin. Akwai kuma wasu kafirai a garin Makka wanda su kuma suna so su shiga addinin musulunci amma ba su shiga ba. Suna tunanin idan sun shiga suna ganin kamar za su talauce. Da aka dawo a yaƙin, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki raƙumi 100 ya ba wannan. Na karanto mana hadisin a lokacin da muke shama'il. Da za a ɗauki raƙumi 100 ya ba wannan sabon musuluntan, raƙumi 50 ya ba wannan sabon musuluntan, raƙumi 100 ya yi wancan arnan da ke Maka yana so musulunta, tsoron talauci ana shi musulunta, raƙumi 50 ya yi wancan. Wanda daga cikin munafukai, wannan mutumin shine ya zama shugaban khawarijawan duniya wanda sai na Ali ya kashe shi. Sai ya zo ya dinga kus yana cewa wannan rabon da Annabi ya yi gaskiya bai yi adalci ba. Ya za a yi mu je mu yaƙi, mu ba da jininmu, mu ba da dukiyarmu, mu ba da rayuwarmu, amma a zo idan aka zo rabon ganima mu kuma muna nan sai ba a bamu ba, ya je ya ba wa danginsa. Ai dama ana gaya muku kullum cewa daga ya samu wajen zama sai ya fifita danginsa mutanen garin Makka a kanku. Tun yana ɗan shagube gefe-gefe kus magana sai ta zo kunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kai ne ka ji irin wannan mummunan kalmar an gaya maka, ai ka san ba za ka ɗauki abin da wasa ba. Mutum irin Annabi a ce wai yayi rabon da ba a yi adalci ba, yayi rabon da ba a nemi yardan Allah ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya ya ja in ja da shi ba. Annabi ce gaba ɗaya an sa a tara su. Annabi ya tara su, ya ce tabbas na ɗauki raƙumi 100 na ba wani, na ɗauki kaza na ba wani, na ɗauki kaza na ba wani. Suna ba su dukiyar abin duniya da anan za su more shi su bar shi anan. Su sun koma garuruwansu da dukiya, ko kuma kun koma garinku da manzon Allah. Tsakanin ku da su waye fi riba? Dattawa cikin Al'ansar suka sunkuyar da kai, suka fashe da kuka, suka ce ya ma'aikin Allah, yara ne masu ƙananan shekaru a cikin mu suka faɗo na ma mu dattawa wallahi ya manzo Allah ba mu yi magana ba. Ai mu mun san duk abin da kai kana da umarnin Allah kuma daidai ne, babu wani abu wallahi ya manzo Allah mu a bakin mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan rabon, wannan wutar ta mutu. Shine malai yake cewa lam yazidu fi jawabi an bayyana lahu jahalahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ya nuna masa jahilcin sa ne. Kaga Annabi ya masa bayanin cewa su sun tafi da dukiya ko kuma kun tafi da manzon Allah. Kaga da a ce a tsaya yayi tunani, wanda suka tafi da manzon Allah ai sun fi ba wanda suka tafi da abin duniya ai. Da haka ya jahilci lamarin ne sa har yayi magana. Wa wa'aza nafsahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa wa'azi, wa zakaraha bima qala la, manzo Allah ya fadakar da shi kan abin da ya faɗa. Qala, Annabi sai ya ce wai haka, manzo Allah ya ce kai tanka, faman ya adilu, to wane ne ma zai yi adalci a duniya illam a'adil, idan ni ina annabin Allah ban yi adalci ba, to waye ma zai yi adalci? Ai babu. Ai kai da yake kana tunani irin naka ne, baka tunanin maslahar gaba, kana tunanin yanzu yanzu a raba kowa ya samu dukiya. Sai kai tunanin cewa a raba kuɗin yanzu yanzu ai. Ni kuma ina tunanin wayannan mutanen na ba su ne wadda suka shigo su tabbata, wanda ba shigo su shigo, kuma dukkan mutanen da manzo Allah ya ba su babu wanda bai musulunta ba. An yi riba ko an yi asara? Da ba ba su ba fa za su zanna kafircin su. Khifta, Annabi ce ka taɓi, wa kasirta, kuma ka yi asara, illam a'adil, in har ni ban yi adalci ba. Wa naha an man arada min asabihi qatlahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sahabban shi ma da suka yi yunkurin za su kashe wannan mutumin. Manzo Allah ya ce a ku ƙyale shi, ai bai san me yake faɗa bane, da ya san hikimar da ya sa na yi haka ai da ba zai ma yi magana ba. Wa min azimi khabarihi fil afwi afuhu anil yahudiyya. Malici na daga cikin wani al'amari babba na nuna mana afuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine afuwar da yawa wannan bayahudiya, sunanta Zainab bint al-Haris bin Sallam. Wasu malamai suka ce ita ce, kamar Ibn al-Qayyim ya ce ita ce matar abin nan Mishkam, Sallam bin Mishkam, matarsa ce, matar Sallam bin Mishkam. Wato ita matar lokacin, akwai lokacin da Yahudawa suka gayyato manzon Allah, ruwayar doguwa tana cikin Sahih Muslim. Suka gayyato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa suna so ya zo ɓangaren Yahudu da ke Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shi kuwa, sai ta ce idan ya zo ni kuma na san abin da ya fi so dama, Mutum ne wanda yana son cinyar akuya. Zan gasa mai cinyar akuya kuma ya fi son gashasshiyar. Amma idan zan gasa ɗin zan sa guba a ciki. Gubar da a hanci mutum ba zai ji ta ba sai ya ci. In har mutum ya gatsa gubar da haƙorinsa ko bai haɗe ba, gubar sai ta kashe shi. Guba ce mai bala'in ƙarfi. Ta ce idan har wannan mutumin Muhammadu annabin Allah ne, ita Zainab ɗin, wannan naman wallahi ba zai cutar da shi ba. Idan kuma ba annabin Allah ba ne, to naman zai kashe shi, kowa ma ya huta. A lokacin da manzo Allah zai tafi garin da aka gayyace shi, ya tafi da sahabinsa Bishr bin Barra, ya raka shi, da shi suka tafi. To da aka kawo naman, shi Bishr bin Barra ya ɗauka, yana ɗauka sai ya kai baki, shi ya fara ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka daga ba, annabi yana gatsawa sai ce ya Rasulullah ta'kulni fa inni masmum. Ya ce ya ma'aikin Allah, karkace dan an sa mun guba. Naman ne ga annabi an sa masa guba. Bishr bin Barra ya riga ya ci nama. Wasu malamai suka ce a wajen ya mutu, wasu malamai suka ce an kai shi gida. To amma malamai su tattauna da yawa game da ita wannan matar Zainab bintul Haris ɗin, binti Sallam, cewa wani hali take. Wasu malamai sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a take kashe ta, da ya kashe ta ma sai da manzo Allah ya gicciye ta saboda mutuwar wannan sahabin nasa Bishr bin Barra. Wasu malaman tarihi kuma suka ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata afuwa, daga baya ma wasu suka ce ta musulunta, wanda idan wannan magana tana da rauni wajen malamai. Wasu kuma suka ce Annabi ya mata afuwa amma daga baya ya kashe ta. Imam Nawawi sai ce zai yiwu duka maganganun malaman masu haɗu banda maganar musuluntar ta dama, shi mun ce magana ce mai rauni. A karan farko lokacin da suka ci da ruwayoyin da suka cikin Sahih Muslim ma sun nuna abin da malamai suka zaɓa ɗin. Mamar Bishr bin Barra lokacin da ta shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jinyar mutuwarsa, da ta ga yanayin jikin manzon Allah farin balarabe ya koma ya yi duhu, sai ta fita ta kira matan Annabi ta ce ku yi haƙuri, Annabi ba zai tashi ba, rasuwa zai yi. Suka ce me hujjarki? Sai suka ce ta ce musu yadda kuka ga jikin manzon Allah ya yi haka jikin ɗana Bishr bin Barra ya yi, gubar da suka ciyo a Khaibara ne da manzon Allah ta kashe ɗana, ita ce yanzu ta taso wa manzon Allah za ta kashe manzon Allah. Matan sun ga magana da ita mamar Bishir ɗin, sun koma wajen manzon Allah, sai suka tarar da manzon Allah yana cewa wallahi yanzu ina jin hamami na gubar da na ci a Khaibara ta taso min, ina jin hamaminta ya taso min. Kaga magana ita mamar Bishir ya zama daidai da abin da Annabi ya faɗa a baya. To wannan ruwayar kaga na mamar Bishir Barra ya nuna in a ce a Khaibara ya rasu, ai ita mamar Bishir ɗin ba za ta ga yanayin canzawan ɗanta ba, ballantana har ta ba da misali a jikin Annabi. To sai suka ce kenan lokacin da ya suka ci abin da manzon Allah, gubar bata kashe shi ba shi Bishir ɗin, sai da suka dawo Madina gubar ta fara matsa mai, ana jinyarsa ana jinyarsa ana jinyarsa har ya zo ya mutu. In ka ɗauki ruwayar malaman da suka ce manzon Allah ya mata afuwa, to sai mu ce a karan farko da manzala da Bishir suka ci wannan naman, Bishir bai mutu ba, Annabi ya mata afuwa. Mai suna ka gane? Da aka dawo Madina Bishir ya jinya ya mutu. A ƙa'ida ne kuma katabna alaihi fiha annan nafsa bin nafsi, wanda ya kashe za a kashe shi. To da Annabi ya dawo Madina Bishir ya mutu, Annabi sai ya tura aka kamo ta saboda ya ɗauki fansar kisan da ta wa Bishir. A nan ne Annabi ya kashe ta ya gice ta. Kaga maganan cewa Annabi ya mata afuwan tana nan, maganan cewa Annabi ya kashe ta ya gice ta ma tana nan. Da haka ne malamai suka haɗa ruwayoyin guda biyu.
Maliki cewa ita wannan mata allati sammatu fi shati, wadda ta sanya manzo Allah guba a cikin abinci, ba da itirafiha, bayan ta itirafi cewa ta bai sa gubar, ala sahih min riwaya, a bisa riwaya ingantacciya annabi ya mata afuwa. Amma ga mun warware wannan rikicin aiko. Wa na lam yu'akhidh Labid bin Asam idh saharahu. Hakan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hukunta Labid bin Asam ba da yau manzo Allah sihiri. Shi ma wannan bai Yahudi ne, bai Yahudi ne. Shi kuma Labid riwayarsa ita ma doguwa, tana cikin Sahih Muslim, doguwa falle guda. Wata rana Aisha take cewa mun ga canjin yanayin rayuwarmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda manzon Allah bai saba yi ba sai muka ga rayuwar manzon Allah ta canza, ba haka muka saba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi abu sai ya ce bai yi ba, bai yi abu ba sai ya tsammanin ya yi. Kawai sai ya zama ababen da bai yi ba sai ke tsammanin ya yi, ababen da ya sai tsammanin bai yi ba. Ta ce kaɗai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya mantuwa a kai shine wahayin da Allah yake saukan masa. Amma duk wani abu ta ce zai tsammanin ma kamar ya tara da iyalinsa, har bai tara da iyalinsa ba. Haka ya dinga rayuwa. To sai abin ya fara damun annabi. Ya ce Aisha na yi kaza, ko ce a baka yi ba. Aisha ban yi kaza fa, sai ai maza Allah kai fa, ga ma inda kai kaza kaza kaza. Daga baya sai abin ya fara damun annabi. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a gidan Aisha, bainan naumi wal yaqazan, tsakanin bacci ya dan fara ɗaukan sa, bacci ko bai nauyi ba, kamar idansa biyu, kamar kuma yana bacci, matakin farko na bacci kenan. To sai ya ga wasu mutane guda biyu sun zo, mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il. Ɗayan ya zo ya ce masa ma balu hadha rajul. Ɗaya mutumin mala'ika Israfil ne, Mika'il ne yake tambayan mala'ika Jibril cewa me yake damun wani ne? Sai ya ce ai wannan mutumin an masa sihiri. Sai ce wa ya masa sihiri? Sai ya ce wani ba Yahudi ne, Labid bin Asam. Sai tambaye ɗaya mala'ika ya tambaye ɗayan da me ya masa sihirin? Sai ce bi mushdin, da kum ne da annabi ya taje kansa, gashin da yake ragewa a jikin kum ɗin shi aka cira aka yi asirin da shi. Sai mala'ika ɗayan ya tambayi ɗayan a ina aka sa sihirin? Sai ya ce an sa shi ne fi bi'ir Zarwan, a cikin rijiyar Zarwan. Annabi yana jin wannan saƙon kawai sai zaba ya tashi. Sai ya ce ya Aisha, Allah maɗaukin sarki ya gaya min damuwar ciwo na. Sai sa aka kira mishi sahabban shi guda biyu, ya ce ku je ga shi rijiyar bi'ir Zarwan, za ku ga wani dutse, in kun ɗaga akwai wani curin tsafi, ku ɗauko mu. Da suka yi suka ɗaga dutsen, rijiya ce fa da ke da ruwa, amma da suka ɗaga dutsen kafin su ɗauko sihirin ma ruwan rijiyar sirri kuma kamar jini jajazir. Suka ɗauko suka ce ya manzo Allah, alana huriquhu, ya manzo Allah ba za mu ƙona shi ba? Ya ce a'a, kada ku ƙona shi, idan kuka ƙona shi hayaƙinsa ya tashi zai cutar da wani. Ya ce ni dai ana kuma ciro sihirin kawai annabi ya warke. Manzo Allah ce tunan Allah ya bani lafiya shikenan, ya je da halinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kiran shi bai yi sun yi magana ba. Ina annabi yake da lokacin sa? Daga nan ne aka bashi almu'awwidatain ɗin nan, wannan qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu, shi sa kake jiwa ai wa min sharrin naffathati fil uqad, Allah da kuma tofe-tofen da ake a cikin kulle-kulle. In kana karanta almu'awwidatain, in Allah ya da Allah zai tsare ka daga sharrin masu sihiri. Allah ka kare mu. To shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hukunta shi ba, kuma kashe annabi ya so yi fa da wannan sihirin nashi, sihirin mai kisa ne, kashe manzo Allah ya so yi. Wal ulima bihi wa uhiya ilaihi bi sharhi amrihi, an masa an sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an masa wahayi na abin da Labidi aikata dalla dalla. Wala ataba alaihi fadlan an muaqabati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ma kira shi ya zarge shi ba, ballantana annabi sa a hukunta shi. Wallahi annabi ko kira shi bai masa fada, ballantana bai ce a zane shi ko masa bulala, a can ta rage masa. Malai ce wa kadhalika lam yu'akhidh Abdullah ibn Ubay wa ashbahahu min almunafiqin. Hakan nan annabi sallallahu alaihi wasallam bai hukunta Abdullahi bin Ubay ba, rasul munafiqin, shugaban munafikan duk duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hukunta shi ba, Da ire-irensa cikin munafikai, bi azimi ma nuqila anhum fi jihatihi fi qawlan wa fi'lan, ga kuma duk ababen da ake gaya manzon Allah na ababen da suke masa na cutarwa da bakin su, cutarwa da aikin su. Abdullahi ibn Ubay shine yake cewa wa in raja'ana al-madinati ko la yukhrijana al-'azzu minha al-adhal. Yace idan har muka koma garin Madina, wallahi sai mun mafifita sai sun fitar da kaskantattu. Wai su ne 'yan Madina, su munafikan ne yake cewa su ne masu daraja, wai manzon Allah ne kaskantacce. Ɗan shi Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce, ya manzon Allah, ka bani dama in bige wannan munafikin wuya. Ya ce Abdullahi, ƙyale shi, saboda la yatahaddathu an-nas, la yatahaddathu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Kada mutane su koma suna cewa Muhammad ya fara kashe sahabbansa, ai yana cikin mu ai, amma munafiki ne. Yanzu idan na sa kashi za a ci ai shikenan ya fara kashe sahabbansa, masu musu musu duk sai ana so su, tunda yana tare da mu, ƙyale shi, Allah zai yi maganin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da irin wannan munafircin da yake yi kullum fa, saƙar da yake wa manzon Allah daban, saƙar yau daban, ta gobe daban, illar yau daban, ta gobe daban, cutarwar yau daban, ta gobe daban. Annabi kuma duk yana samun labari, annabi yana ji, amma manzo Allah bai taɓa cewa a kamo shi ya zane shi ba. Kai manzo Allah ko ma lokaci ya samu ya masa faɗa, annabi bai bata wa kanshi wani lokacin ba, saboda annabi mai afuwa ne, mai kawar da kai ne, kanka kake cutarwa. Kafin ake kiran sallah? Oh, ake kira? Okay, zan iya ƙara kaɗan kenan, amma na san ba zan je babi ba. Wa an Anas radiyallahu anhu, Anas yake cewa kuntu ma annabi sallallahu alaihi wa alihi burdun ghalizun hashiya fajabadahu arabil. Anas yake cewa wata muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ma a sharhin da ne a Shama'il na kawo shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sanye da wani mayafinsa mai kakkauran baki, fajabadahu al-arabi, kawai sai ga wani balaraban ƙauye. Anas muna tafiya, suna tafiya da manzon Allah, kawai nan balaraban ƙauyen ya zo ta bayan su, kawai sai ya kama mayafin annabin ta baya fa, a madadin yayi mai annabi sallallahu alaihi wasallam sallama ko ya taɓa manzon Allah ko ya masa magana, kawai sai ya kama mayafin ta baya ya riƙe ta baya, kawai sai ya janyo annabi sallallahu alaihi wasallam biridaihi, da mayafin annabi, jabzatan shadida. Anas ya ce ja mai ƙarfin gaske, ja da gaske masa da ƙarfi, hatta atharat hashiyatul burdi fi safhati atiqihi, har sai da saboda jan da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai da hashiyatul burdi, wannan bakin mayafin sai da ya shata ya karji jikin annabi sallallahu alaihi wasallam a allon kafaɗarsa nan. Jan da ya manzan Allah, annabi sai da ya juya wannan bakin sai da ya shata a jikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sun maƙala ya Muhammad, a madadin ma ya ce ya Rasulallah, ko musulmi ne fa, sai ya ce ya Muhammad, gashi kuma Allah na cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da, kada ku sanya kiran sunan manzon Allah ya zama irin kiran da kuke wa junanku, ya Muhammad, ya Aliyu, ya Garba, ya sa a'a annabi a ya nabi, ya Rasulullahi, ya nabi Allah. Ba idan ka kira sunan manzon Allah gaya ba. Sai ce ya Muhammad, ihmil li ala ba'irayya hadaini min malillahi alladhi indaka. Yace ya manzon Allah, ganin raƙumai na guda biyu, kamar laftu na dukiyar Allah da ke hannunka, nan a ɗaura min abinci, nan ma a ɗaura min abinci, kuma raƙumi biyu za a loda min, zan koma da shi garinmu. Ka je ka cin da ba annabi ajiya ba raƙumi dai fa, raƙumi biyu ce a haɗa mai. Fa innaka la tahmilu li min malika. Sai ce ya Muhammad, dan fa ba a dukiyarka ne zaka ɗauka min ba fa, wala min mali abika, ba a dukiyar mahaifinka zaka bani ba. Ka jirin wannan lafazin ga annabi, ba a dukiyarka bace, ba a dukiyar mahaifinka zaka bani ba. Fa sakata annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ji rashin ladabin da rashin tarbiyyar yayi tsanani. Annabi sai ya shiru, sun maƙala, sai manzo Allah ya ce almalu malullah, tabbas yadda ka faɗa dukiya kan dukiyar Allah ce, wa ana abduhu, ni kuma bawan Allah ne, Sun maƙala, annabi sai ya ce, wa yuqadu minka ya arabiyu ma fa'alta bi. Na yadda a dukiyar Allah za a ɗabi hakkinka da kace hakkinka ne a baka, amma kuma ni ai ɗan adam ne kuma yana da hakkina ko, to zan ɗauki fansan jana da kai da mayafi har yayi shati a jikina ka shaƙe ni, wannan kuma hakkina ne zan rama. Wancan dukiyar Allah ce za a baka, amma wannan hakkina ne. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atin mithluha faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Wannan hakkina ne zan rama. Qala la, ya ce aya manzo Allah ba za ka rama ba. Kaji ba kauye, ya ce a ba za ka rama ba. Qala lima, annabi sai ce dalilin me yasa ba zan rama ba? Qala sai ce li annaka la tukafi'u bi sayyi'ati sayyi'ata, saboda kai a ɗabi'ar ka baka rama mugunta da mugunta. Fa dhahika annabiyyu, annabi sai dariya. Thumma amara an yuhmala lahu ala ba'irin sha'irun. Manzo Allah sai ya ce to Anas ku je da shi, tabbas bana rama mugunta da mugunta, afuwa nake da rangwame, na masa afuwa na yafe masa, ku je da shi da raƙumin nasa ya ja wani raƙumin nasa a loda masa sha'iri akan raƙumin, Allah mai laftin sha'iri, wa alal akhari tamrun, ɗayan kuma a loda mai dabino. Haka aka ja raƙuma aka ja aka mai laftin sha'iri da laftin dabino, ya juya kuma ya sa giya ɗaya ya tafi da ita ƙauyensu. To kaga wannan yake nuna maka irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake dafo a haƙƙin sa nashi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya cewa sai ya rama. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cewa sai ya ɗau fansa. In kana so ga manzon Allah hankalinsa ya tashi, kaya abin da manzo Allah ba zai iya haƙuri ba shine kawai ka taɓa addinin Allah. Illa an tuntaka hurmatillah, ka taɓa wani abu na addini ka ce zaka keta alfarmar addini, a nan kuma sai da ƙarfin annabi ya ƙare. Amma shi shakhsiyarsa annabi sallallahu alaihi wasallam baya ɗaukan fansa. To sai mu tashi wa qalat Aisha ko ma ra'aytu rasulullahi muntasilan min mazlamatin insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.